والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan safiya ta Talata, 13 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam 1443, daidai da 21 ga watan Septamba, miladiya 2021. Idan 'yan uwa ba su manta ba, jiya mun kwana akan wannan matsala da Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbasi yake tattaunawa da mu akan mataki na makarantan Alƙur'ani da irin matsayinsu, kowa da akwai irin darajar da yake ɓanta da ita. Mun kwana akan matsalar mutumin da yake karanta Alƙur'anin, wala Allah ya san ma'anonin Alƙur'ani, amma kuma baya yin aiki da abin da Alƙur'ani ya yi umarni da shi, kuma baya hannuwa daga abin da Alƙur'anin ya yi hani a kansa. Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce wannan matsayinsa, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne abin da ya fi dacewa da shi fiye da karatun Alƙur'ani. Shi ne inda yake cewa duk mutumin da yake ma'abocin wannan hali kuwa, to kuwa hallaka tana afkuwa a gare shi da kuma tsiyata saboda dalilin karatun Alƙur'ani da yake yi, kuma arziki da gafarar Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbata a gare shi da yin salatinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu Tijjani Abul Abbasi, na kudar da za mu tashi a kai a yau shine inda yake cewa fa in ƙulta, idan ka tambaya, wala Allah za ka iya yin tambaya a kai ka ce, as-sawabul murattabu ala tilawatil qur'ani, to me matsayin ladan da aka ɗora shi akan matsayin duk wanda ya karanta Alƙur'ani? Sai ce inna ma huwa lil qur'ani faqat, ce wannan ladan ga Alƙur'anin ne shi karan kansa kawai, amma ba ga shi wanda yake karanta Alƙur'anin ba. Shine duna tali. Yace wa zalika hasilun fi tilawatihi hatta min al-fasiq. Yace wannan kuma abu ne wanda yake tabbatuwa a cikin karanta Alƙur'ani, ko da kuwa daga bakin fasiki ne yake karanta Alƙur'ani. Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce ƙulna, to sai mu ce ma aljawabu fi hadha al'amri, amsa a cikin wannan al'amarin, wannan tambayar, annahu mu'tamalun annahu yuktabu lahu min tilawatil qur'ani, cewar tabbas ana rubuta lada dalilin karanta Alƙur'ani a gare shi, lakin ya ce sai dai ya zaharu ibtaluhu min jihatin ukhra, lalacewar ladan nan nashi yana bayyana ne ta wata fuska daban. Wace fuska ce? Cewa huwa adamu ilmihi bil qur'ani, shine rashin sanin sa din da Alƙur'anin. Wala Allah shi yana dai karanta Alƙur'anin, amma kuma baya yin aiki da abin da Alƙur'anin ya hana a yayi umarni, baya hannuwa daga abin da Alƙur'ani ya hani a kai, kuma gashi bai san ma'anonin Alƙur'anin ba. To wannan dalilin haka karatunsa karatu ne, amma kuma lada na karatun Alƙur'ani baya samunsa. Shine saboda mai saboda rashin sanin Alƙur'ani. Fa inna tilawatul qur'ani, ya ce domin shi karanta Alƙur'ani ma'a adamil amali, kuma tare da rashin yin aiki da abin da Alƙur'ani ɗin ya yi umarni a yi, Yace huwal mathalul ladhi darabahu Allah ta'ala li ahli tawrati. Wannan shine misalin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya misalta a cikin Alƙur'ani ga ma'abota at-taura. Faqala, yake cewa mathalul ladina hummilut tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfaran. Yace mathalul ladina hummilut tawrata, misalin mutanen da aka ba su at-taura, sun karanta, sun santa, amma kuma ba su yi aiki da abin da a taura ta zo da shi ba. Yace to misalin su shine thumma lam yahmiluha, sannan ba su yi aiki da abin da a taura ta zo da shi ba, kamathalil himari, to waɗannan misalin su kamar misalin jaki ne, yahmilu asfaran, wanda yake ɗauke da kayan littattafai. Wannan ayar kuma ta jage za har izuwa tashin alƙiyama. Duk mutumin da zai karanta Alƙur'ani, in ma ya san ma'anar Alƙur'anin bai aiki da abin da Alƙur'ani ya ce ba, ko kuma bai san ma me Alƙur'anin yake faɗa ba kwata-kwata, kawai shi dai yana karantawa, wala Allah Alƙur'anin ya yi hani akan ƙarya, shi kuma ya je yana aikata ƙarya, to misalinsa kamar misalin jaki ne wanda yake ɗauke da kayan littattafai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya ta Suratul Juma'a, aya ta 5. Shehu Tijjani ce wa ma'alumun, wannan abu ne wanda yake sananne, annal himara, cewar shi fa jaki, la naf'alahu fi hamalil asfari, babu wani amfani a gare shi cikin ɗaukar kayan littattafai, ala zaharihi, akan gadon bayansa. Ma'ana dai misali shine babu wani amfani ga mutumin da Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, ya bashi basira, ya samu haddar Alƙur'ani ko ya haddace wani ba'azi na sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wannan aikin, wannan ilimin da ya karanta na Alƙur'anin ko na fiƙihu ko na hadisin manzon Allah bai hane shi yin ƙarya ba, bai hane shi daga cin amana ba, bai hane shi daga ha'intar al'umma ba, bai hane shi daga cin mutuncin al'umma ba, bai hane shi daga ɓata bayan Allah ba. To wannan misalinsa kamar misalin jaki ne wanda yake ɗauke da kayan littattafai. Shine abin da Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas yake buga misali a cikin wannan aya. Ya ce wa ƙauluhu, sannan kuma da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa thumma lam yahmiluha, sannan ba su ɗauke ta ba, ma'ana ai lam ya'malu biha, ba su yi aiki da abin da bima fiha, da abin da ke cikin attaurar ba. To kaga kenan ashe kamar misalin wanda shi ma ya haddace Alƙur'ani ko kuma ya iya karanta Alƙur'ani, amma bai san ma me Alƙur'anin yake koyarwa ba, ko bai san me Alƙur'anin yake hani ba, yana aikata abin da Alƙur'anin ya hana shi, yana ƙin yin abin da umarnin Allah ya zo a cikin Alƙur'anin. To kaga misalinsa kamar misalin wanda yake ɗauke da kayan littattafan nan ne, ma'ana kamar misalin jaki da ke ɗauke da kayan littattafai, tunda shi jaki dai in ka ɗora mai kayan littafi bai san ma kayan me ka ɗora masa ba. To haka misalin sa yake, zai iya ɗaukar wannan kayan littattafan ma in ya ga dama ya je ya zubar da su a cikin guri mai najasa. To haka shi ma misalin mutumin da bai ko ya karanta ɗin amma kuma yin aiki da abin da ya karanta ɗin ya gagara, wala'alla shaiɗan yana ruɗarsa saboda tunanin wani abu na duniya, zai iya zuwa ya je ya karanta Alƙur'anin ya fassara shi a inda yake bai cancanta ma a ce yayi wannan magana ta ilimi ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ai yayi magana akan matsayin ilimi da kuma matsayin mutumin da yake neman ilimi ko mutumin da Allah ya bashi ilimi. Yace abin da ilimi dai baya so, saɓawa ilimi abubuwa ne kamar haka. Yace abin da ilimi baya so shine mantuwa. Wulaƙantar da shi, ka tozartar da ilimi ko shine ka je ka ringa zantar da ilimi a inda ba ma ahalinsa ba ne, mutanen da ba su cancanci kai musu wannan magana ta ilimi ba. To idan kai haka ka tozartar da ilimi. To haka shi ma misalin mutumin da yake ɗauke da haddar Alƙur'ani yake ko yake riƙe da haddar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wannan ilimin da yayi bai hana shi hanin da Allah ya hani ba, aikata abin da Allah ya hani ba, bai umarce shi da aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ba. Saboda shi ilimi a duk inda yake kan zamto jagora ne ga wanda ya yi shi, zai jagorance ka zuwa alkhairi kuma Zai kiyaye ka, ya tsare ka daga aikata sharri. To idan har ilimin mutum ya zamto bai hana shi aikata sharri ba, to kaga wannan ilimi bai amfane shi ba. Shine Shehu Tijjani Abul Abbas yake cewa to misalin mutumin da iliminsa bai amfane shi ba, Allah bai amfanar da shi da abin da ya sanar da shi ba, misalin shi kamar misalin wannan jaki ne da ke ɗauke da kayan takardu. To Allah ya tsare mu yin ilimi wanda ba zai amfane mu ba. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin addu'o'in da yake koyar da mu shine barin ga roƙon Allah ilimi mai amfani, shine sallallahu ilman nafi'an, ku roƙi Allah ilimi mai amfani, wa ta'awwadu min ilmin la yanfa'u, kuma ku ringa neman tsari da ilimin da baya amfanarwa. To Allah ka tsire mu da ilimin da baya da amfani, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Shehu Tijjani Abul Abbas ya ci gaba da gaya mana yake cewa qauluhu subhanahu wata'ala, sannan faɗin sa shi kadai Ubangiji tabaraka wata'ala a cikin Alqur'ani inda yake cewa alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Waɗanda aka ba su littafi suke karanta shi haƙiƙanin yadda ya tace su karanta shi, waɗannan su ne waɗanda suka yi imani da littafin da aka ba su. Ma'ana su Yahudu da Nasara waɗanda sun yi aiki da abin da Taura da Injila suka zo musu da shi, to waɗannan su ne suka yi imani da littafin da aka zo musu. Hakanan shi ma Alƙur'ani, duk mutumin da yake karanta shi kuma yake yin aiki da abin da Alƙur'anin ya zo da shi, yake hannuwa daga abin da Alƙur'ani ya hani da shi, to wannan shine cikakken mumini wanda ya imani da Alƙur'ani. Kuma wannan karatu ya zo a cikin Suratul Baqara aya ta 121. Yau Tijjani Abul Abbas ya ce wa haƙƙa tilawatihi, abin da ake nufi da haƙƙa tilawati, haƙiƙanin karanta shi, huwa al'amalu bima fihi, shine yin aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani. Wa man a'rada anhu, wanda ko ya kawar da kai ya bujire daga ƙin yin aiki da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, bi adamil amali, da ƙin yin aiki da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, sai fa mata lahu haƙƙa tilawati, to wannan bai karanta Alƙur'ani haƙiƙanin karantawa ba. Sannan Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce sun ma'alam, sannan ina gaya ma ya kai ɗan uwa ka sani, annal kalama fil Qur'ani ala wajhaini, shi magana a cikin littafin Allah Alƙur'ani yana kan matsayin fuska biyu ne. Yace alwajhul awwalu, fuska ta farko dai, huwa ma alaihi al'ammatu wa ahwalihim, shine abin da amawan musulmai suke kansa da kuma halayensu, min zulmi, tun daga kan misalin zalunci, wa jazaihi, da kuma sakamakonsa, wa taqri'i, da tsanantawa, wa tawbiki, da kuma kunyatawa, tabarwa, wa isnadul fi'li ila al-mukallifina, da kuma jingina aiki zuwa bayin Allah waɗanda suke baligai, waɗanda aka wajabtawa aiki kenan, wal ghadabi, da yin fishi alaihim a gare su, wa iqa'ul wa'idi alaihim, da kuma afkar da narkon azaba akan waɗanda suka ƙi yin aiki da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, bil la'anati, tun daga kan la'antar Allah, wa saki, da kuma fishin Allah, wa iqa'ul hamdi, da kuma afkar da godiyar Allah, wa thana'i, da yabo, alal qa'imina bi umurillahi minhum, ga waɗanda suka tsaya akan umarnin Allah daga cikin su bayi din, wa basatul kalami ala thawabihim, da kuma shimfiɗa zance akan samun ladan waɗanda suka yi aiki da Alƙur'ani ɗin, suka hannu daga hannun Alƙur'ani, wa darajatihim, da kuma irin matsayinsu da darajojinsu, fil jannati, a cikin aljanna, wa ma yulaquna, da kuma ma bayani akan irin abin da za su riske shi, za su game da shi, minar rida, na daga yarda, min Allah, daga Allah subhanahu wata'ala tsarkakakken sarki, ila ghairi zalika, izuwa ma wani haka. Fa hadha ma fi tariqi lil ammati. Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce wannan shine abin da yake kan gwadabe amma ga amawan halittu gaba ɗaya, ga amawan musulmai kenan. Ya ce wa amma ma fi tariqil khassa, amma abin da ke cikin tafarki na khassawa, ma'ana keɓantattun bayan Allah, fala ghayata lahu, to wannan bai da makwara, bai da iyaka. Fa idza Arafa zalika, idan ko mutum ya san haka, bana lil arifi bihi anna ma fi tariqil ammati ghita'un gadallahu bihi asrar al-qur'ani. Yace to idan ko mutum ya gane haka, ya fahimci haka, To zai gane, zai fahimci cewar shi wanda ya san Alƙur'ani, ma'ana wanda yake daga cikin matsayin amawa, masanin Allah, zai ce gane abin da ke cikin wannan hukunci na tattaran ladan da aka tanade shi ga su amawa, zai fahimci cewar ghida'un, wani lullubi ne, ghadallahu bihi asrar alqur'ani, wanda Allah ya lulluɓe asraran alqur'ani, ba kowa yake samun shi ba sai khasawa a cikin bayi. An gane, wa tarakat asrar alqur'ani wa madaqati ahli alkhususi, sai su bar asraran nan da ke cikin alqur'ani da kuma irin kayan daɗi, abin ɗanɗano mai zaƙi da su ahlul khususiyya suke samun shi daga cikin alƙur'ani, min wara ya ɗawaril hissi, a bayan bayansu, wal aqli, wanda kuma hankali na masu riska ba zai iya riskar wannan abun ba, fi amaril ammati, a cikin al'amarin waɗanda suke amawa. Ma'ana su amawa ba sa iya fahimtar waɗansu abubuwa da suke cikin martabobi, suke cikin darajoji na Alƙur'ani da Allah yake banci khasawansa da shi. Shine warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna ɗin nan kenan. To arrasikhuna su ne ahlul khususiyya a nan, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bance su da hankali da kuma a ma'ana hissiya na istidrakin abubuwan da ke cikin Alƙur'ani. Wani zai iya karantawa, ya haddace, ya san fassararsa, amma kuma baya iya tsintar wasu abubuwa na gwalagwalan kalmomin da suke cikin Alƙur'ani ba. Wani shi kuma koda bai haddace din ba, zai karanta kaɗan, amma kuma yanzu sai ya fahimci abubuwan da wanda shi kuma Allah ya bashi ikon haddar Alƙur'anin ma bai fahimce shi ba a ciki. To kaga wannan khususiyya ce da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin ta ga bayinsa. An gane. To shine abin da Shehu Tijjani Abul Abbas yake magana anan, yake cewa fa yajibu katmuhu ala kulli man alimahu, sai ya zamto wajibi ne a ɓoye wannan abun a bisa dukkanin wanda ya san Alƙur'ani ɗin, ya karanta shi, domin kuwa lam yarid subhanahu wa ta'ala izharuhu, shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai yi nufin bayyanar da wannan ilimin ba, bai yi nufin bayyanar da wannan asarani da ke cikin Alƙur'ani ba, illa li khassatil ulya, sai ga waɗanda suke khasawa ne, masu matsayi maɗaukaki, min khalqi, daga cikin halittunsa. Shehu Tijjani Abul Abbas ya ci gaba da gaya mana cewa kila an ce inna Aba Yazida, haƙiƙa shi Abu Yazid al-Bastami, ba saɗahul haƙu fi ba'd mubasadatihi, wani lokaci a cikin irin khususiyya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa bayinsa, ya keɓance shi, ya yi mubasaɗa da shi, tattaunawa. Ƙala lahu, yake cewa da shi: ya abda su'in, ya kai wannan bawa nawa mai munana aikinsa, lau akhbartun nasa bi masawika, da zan ba wa mutane labari in sanar da su irin munanan laifukanka, munanan ayyukanka, laraja muka bil hijara, ce da sai sun jefe ka da duwatsu. Faƙala lahu, sai shi kuma yake gaya wa Allah, yake cewa: wa izzatuka, ni kuma na rantse da buwayarka, lau akhbartun nasa bima kashafta li min sa'ati rahmatika, da zan baiwa mutane labari da irin abun da ka yaye na irin yalwar rahamarka a gare ni, lama abidaka ahadun, ce to da ba wanda zai bauta maka. Ji shi Abu Yazid al-Bastami yake gaya wa Allah wannan maganar. Faqala lahu, sai Allah ya Ubangiji ya ce da shi: la tafa'al, kar ka aikata haka, kar ka faɗa. Fasakata, sai yayi shiru. Yace to wannan shine ƙarshen irin abubuwan da Maulana Shehu Tijjani Abul Abbasi yayi jawabi akan wannan magana na tambaya akan mutane waɗanda suke karatun Alƙur'ani da kuma matsayin mutane waɗanda suka yi riko da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine sannan Shehu Tijjani Abul Abbas, Allah ya ƙara da gare shi, gaba da cewa Alƙur'anu huwa afdalud dhikri, shi dai Alƙur'ani shine mafificin zikiri, lakin suluku bihi ala shar'i, sai dai shi karatun Alƙur'ani, yin riko da shi da yin ibada da shi yana da sharɗi. An sharɗanta sharɗi a kansa, shine an yuqaddira tali nafsahu fi nafsihi annahu yushhidu nafsahu fi waqti tilawati anna ar-rabb subhanahu huwa alladhi ta'ala yatluhu alayhi.
Cewar sharaɗi dai mutumin da zai karanta Alƙur'ani, yayin da ya zauna zai yi karatun, ya ƙaddara cewar a karan kansa cewar shi ɗin nan fa yana halartar wannan karatun Alƙur'anin ne a yayin karatun da yake karantawa, cewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine yake karanta Alƙur'anin cikin umarni. In ya zo gurin ya ƙaddara shi da Allah ne, Allah yake umartarsa. In ya zo gurin hani ya ƙaddara cewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine yake hana shi akan wannan abun. Wa huwa yasma'u, shi kuma yana sauraron Allah yana gaya masa haka. Shine fa idza quri'a alqur'anu kenan fastami'u lahu, to ku tsaya ku nutsu ku yi sauraron abin da Alqur'ani yake faɗa, ku yi sauraron abin da Alqur'ani yake cewa ayi, ku saurari abin da Alqur'ani yake hani a kansa ku hannu. Fa in dama lahu hadha alhal, Shehu Tijani Abul Abbas ya ce to idan har wannan halin ya dawwama ga shi mai karatun Alqur'ani, wata safa bihi, kuma ya siffantu da shi, ittasala bil fana'i tammi, to wannan zai sadu da samun fana'i, cikakken fana'i, wa huwa babul wusuli ila Allah, kuma shine ƙofa ta saduwa zuwa ga Allah. Wassalam, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Yace intaha, wannan shine ƙarshe min imla'ihi, daga cikin imla'i, ma'ana abin da Shehu Tijjani Abul Abbas ya ringa gaya mana muna rubuta shi, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda gare shi. Sannan sai kuma magana akan matsayin salatin manzon Allah ɗin tsuransa sallallahu ta'ala alaihi wasallama, tunda baya ya ɗauko magana ne akan matsayin karatun Alƙur'ani, kuma dama nan ne inda aka samu ishkali ga waɗansu waɗanda su ba su fahimci maganganun bayin Allah ba, sukan ɗauki littattafansu su ce za su fassara su da abin da ya dace da ra'ayinsu, su yi musu ƙari ko su yi musu ƙage ko su yi musu ƙarya a cikin abin da su ba su rubuta shi ba, tare da cewar ba su san abin da ma suka rubuta a cikin littafin nasu ba, suke yunkurin su za su fassara abin da bayan Allah suka rubuta. To hakan ta ja waɗansu da dama sun ringa suka akan maganganun Shehu Tijjani Abul Abbas cewar yaya za a ce salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi karatun Alƙur'ani, ya za a ce salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya fi abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi, tun da shi Alƙur'ani shine afdalu zikiri, ma'ana mafificin zikiri. To hakan ya ruɗu wasu, kuma sun ruɗin dan har yanzu wasu ba su fahimci abin da Shehu Tijjani Abul Abbas yake magana a nan ba. To shine Shehu Tijjani Abul Abbas yake magana a nan, yake cewa sun ma'alam, sannan ya kai mai sauraro ka sani, anna fi salati alaihi sallallahu alaihi wasallama, cewar haƙiƙa irin matsayin da ke cikin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, takaffala Allahu biman salla ala habibihi an yusalli alaihi asharan. Allah tabaraka wa ta'ala ya jibinci lamarin yin salati ga duk wanda ya zauna yake yin salati ga masoyinsa sallallahu alaihi wasallama. To Allah tabaraka wa ta'ala ya jibanci yin salati 10 a gare shi idan yayi salati, shine bi kulli salatin, da dukkanin salati guda ɗaya, min tilka salawati, daga cikin waɗannan salatai, allati manna Allahu azza wa jalla alal ibadi laha sirrani, alal ibadi, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi baiwarsu ga bayi. Sannan Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce laha sirrani, kuma su waɗannan salatai suna da sirrori guda biyu, suna da asararai guda biyu. Ya ce asirrul awwalu, sirri na farko dai, annal musalli alaihi sallallahu alaihi wasallama, cewa duk mai yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yajibu ala nabiyyina sallallahu alaihi wasallam mukafa'atuhu. To ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallama zai saka masa da wannan salati da yake yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine mukafa'atu ala man salla alaihi, a bisa wanda duk yayi salati a gare shi, ala qa'idati hukumil ƙarami, a bisa ƙa'ida ta hukuncin yin karamci, indal karimi, a gurin duk wani mai girma. Haka ai halin masu girma yake, idan ka kyautata musu su ma su kyautata maka, in ka yi musu abu na ban sha'awa, na burgewa, na karamci, to su ma suka tashi yi ma karamci za su yi ma karamci ne fiye da yadda kai ka yi musu. To haka duk mutumin da ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi zai yi karamci a gare shi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ya ce ku ƙawata guraren zaman ku Da yin salati a gare ni, domin yin salatin ku a gare ni haske ne a gare ku ranar alkiyama. Sannan wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mu yawaita yin salati a gare ni, domin yin salatin ku a gare ni ceto ne a gare ku ranar tashin alkiyama. To Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamto mai ceton mu ranar alkiyama, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi wata jani Abul Abbas ya ce innal ihsana ila karimin ila karimi, domin dukkanin yin wani ihsani zuwa wani mai girma, la yudhi'ul ihsanu indal karimi batilan. Shi yin ihsani a gurin mai girma, to wannan ihsanin baya zamowa ya zamto ya zamo abu na barna. Fa huwa sallallahu alaihi wasallama bi mattasafa min al-karami, to shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin matsayin da aka siffanta shi da na karamci, wajaba alaihi mukafa'atu man salla alaihi. To kaga kenan ashe ya cancanta a ce duk wanda ya salati a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya shiga da cikin lamarinsa, ya kula da sha'aninsa. To Allah ya sa Annabi ya kula da lamarinmu, alfarma sayyidina Rasulullahi, albarka shi Tijani Abul Abbasi. Min hadhihi al-haysiyya, a cikin wannan matsayi ya ce falan ma tawajjaha alaihi salatu wassalam, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci hadha wannan, nabal haqu subhanahu wa ta'ala anhu mukafa'atu man salla alaihi. To shi kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya jibanci yin salati ga duk wanda ke salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala ihsanihi, a bisa kyautatawarsa, an yi salli alaihi, yayi salati a gare shi subhanahu wa ta'ala, bi kulli wahidatin ashara, ga dukkanin salati guda ɗaya idan mutum yayi, shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya masa salati 10. Hakanan idan mutum yayi 10, shi kuma Allah ya masa salati 100. Idan ya 100, Allah ya masa 1000, kamar yadda hadisi ya gabata. Ya ce wa sirru thani, sannan sirri na biyu shi kuma annahu subhanahu wa ta'ala azimul mahabbati wal inayati bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da matuƙar girman soyayya da kulawa da lamarin masoyinsa, annabinsa, manzansa sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka fa man ra'ahu subhanahu wa ta'ala tawajjaha ilaihi bis salati ala habibihi, duk mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya gan shi ya fuskanto da yin salati zuwa ga masoyinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallama, i'tana bihi, to shi ma Allah sai ya kula da shi, wa ahabbahu, kuma ya so shi, li'ajali tahabbabatil li habibihi bis salati ala habibihi, saboda dalilin soyayyen nan da yake yi ga masoyin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya riki yin salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wassalam ai ya faɗa a hadisi yake cewa duk mutumin ma da ya manta da yin salati a gare ni, to wannan ya manta da hanyar aljanna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi annabiyil ummi wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Yace wa kana lahu tilkal mahabbatu, saboda haka wannan soyayya za ta kasance gare shi, wal inayatu, da kulawa, minhu, daga gare shi dai subhanahu wata'ala, daga Allah. Ma'ana duk mutumin da ya riko da yin salati din ga manzon Allah saboda dalilin soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin shi alama ta yawan ambato soyayya ce take tabbatar da haka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a hadisi yake cewa idza ahabba al-mar'u shay'an akthara min dhikrihi, idan har mutum ya so wani abu to yakan yawaita ambatan wannan abu. Ashe kenan idan mutum yana yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alama ce ta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ƙara mana soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya ce wannan matsayi zai tabbata gare shi na soyayya da kulawa daga Allah tabaraka wa ta'ala, saboda me? Saboda dalilin riƙo da yayi da salati ga masoyin Allah ɗin kenan sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma Larabawa suke wata kalma suke cewa shi dai masoyi kala uku ne: masoyinka masoyinka ne, hakanan wanda ya riko da masoyinka yake son masoyinka shi ma masoyinka ne. To kaga kenan wanda duk yake son manzan Allah masoyin Allah ne, saboda haka Allah zai so shi idan ya so manzan Allah. Wanda ko yake kiyayya ga manzan Allah to makiyin Allah ne, Allah ba zai so shi ba, ko wane ne kuma ko dan wane ne. Yace idza thabar ala salati alaihi sallallahu alaihi wasallama, idan har mutum ya duƙufa A bisa yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, law atahu bi dhunubi ahli al-ardi kulliha, da a ce zai zo wa Allah ranar alkiyama da dukkanin zunubin mutanen duniya ga baki ɗayansu, min awwal wujudil alami, tun daga farkon samuwar halittu, ila akhiri, har zuwa ƙarshe, a da'afan mudha'afan, ya zo da zunubi linki balinki, la'adkhalaha kullaha subhanahu wata'ala fi bahari afuhi. To Ubangiji tabaraka wata'ala sai ya shigar da wannan zunuban nashi, ko da ya kai adadin halittun farko, tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshen halitta, da mutum zai zo da zunubi adadin yawansu mutanen halittun da ke cikin duniya, in ji Shehu Tijjani Abul Abbas, ya ce to da mutum zai zo da zunubi kwatankwacin adadin mutanen da ke cikin duniya tun daga halittar farko har zuwa halittar ƙarshe, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya shigar da wannan zunubin cikin afuwarsa da kuma falalarsa. Wa wajahahu subhanahu wa ta'ala fi bulugi amalihi fi daril akhirati bi tablighihi lahu. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai fuskanto shi cikin isar da burinsa a cikin gidan lahira, da irin isar wannan tashi, ma'ana kaiwa ga matsayi lahu a gare fi a'la maratibi ridawa, cikin kololuwar matsayin yardarsa da anhu gare shi subhanahu wata'ala, daga shi Allah tabaraka wata'ala. Ma'ana dai abin da yake nufi a nan cewar da a ce mutum zai yi riko da soyayya ga manzon Allah, ya duƙufa a yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da taslimi a gare shi, ya ce to da a ce mutum zai zo da kwatankwacin zunubin mutanen farko da mutanen ƙarshe ga baki ɗayan mutanen duniya a ranar lahira, ya zo da linki balinkin adadin zunubin da suka aikata, a ce nashi ne shi shi kaɗai, in dai har yana yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan zunubin ba zai cutar da shi da komai ba, domin Allah zai shigar da shi cikin rahamarsa, ya shigar da shi cikin afuwarsa da falalarsa. Saboda mai? Saboda dalilin kulawarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kana hukumuhu fil ghaibi, hukuncin ya kasance a cikin gaibu. Falamma fa kullama sa'idatul malaikatu ila Allah bi sahifati a'malihi mamlu'atin bis sayyi'ati. Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce a duk lokacin da mala'iku suka hau sama da takaddun ayyukansa suna cike da munanan ayyuka, idan mala'iku sun kai, ya ƙulu Allah subhanahu wa ta'ala lil mala'ikati, to Allah tabaraka wa ta'ala zai ce wa mala'iku, inna lahu inayatun bi habibina, wannan ai mutum ne wanda yake da kulawa ga masoyinmu sallallahu alaihi wasallama, wala takunu sayyi'atuhu ka sayyi'ati ghairihi, saboda haka munanan ayyukansa ba za su zama daidai da munanan ayyukan wasun shi ba. Wala taqawul mu'akhadhatu alaihi, saboda haka shi wannan ba za a kama shi da laifi ba fi sayyi'ati, a cikin munanan laifukansa da ya aikata, kama taqaw ala ghairihi, kamar yadda hakan zai afku ga waninsa, min ashabi sayyi'ati, daga cikin ma'abota muzanta aiki a rayuwarsu ta duniya. Saboda haka kuma ana ganin anan za mu takaita saboda yanayin lokaci. Fatan abin da muka faɗa ya zamo daidai, Allah ya ba mu ladansu, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Da farma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu da Annabi alaihi salatu wassalam, ya bar mu da Shehu Tijjani Abul Abbasi, ya bar mu da Maulana Shehu Ibrahim Abu Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Sai kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana gabansa da bayansa, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya dawo mana da su lafiya. Kamar yadda ya kasance sunna ta wannan majalisi, shi yakan karanto lambar waya domin gyara ko kuma tuntuɓar neman shawara ga masu neman shawara. Za mu karanto lambar waya kamar yadda aka saba, shine 070 36 23 27 21. Allah ya ƙara shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما
يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.